Shugabancin jam'iyyar ADC ya ɗauki wani sabon salo. Wannan shine taken labarinmu na yau. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe. Rikicin jam'iyyar haɗaka ta ADC, wato African Democratic Congress, ya sake ɗaukar wani sabon salo bayan da rahotanni suke tabbatar da cewa tsohon shugaban majalisar dattawa, wato Sanata David Mark, ya amince ya sauka daga kujerar shugabancin riƙon ƙwarya na jam'iyyar. Matakin da ya buɗe hanya ga tsohon shugaban jam'iyyar Ralph Nwosu domin karɓar ragamar jagoranci da kuma kula da shirye-shiryen babban taron ƙasa, wato convention na jam'iyyar. Majiyoyi cikin jam'iyyar sun bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne domin kwantar da tarzomar rikicin gida da kuma tabbatar da cewa ADC ta gudanar da taronta cikin tsari. Musamman duba da matsayin lamba da ƙalubalen shari'a da ke fuskanta daga hukumar zaɓe, wato Independent National Electoral Commission. An kuma ce Ralph Nwosu, wanda shine ya taɓa miƙa shugabanci ga David Mark a baya, yanzu shine zai jagoranci shirye-shiryen taro da ke sa ran zai kawo ƙarshen rikice-rikicen da suke dabaibaye jam'iyyar, musamman yayin da ƙungiyoyi koko jam'iyyun adawa ke shirin tunkarar zaɓen 2027. Sai dai wannan sauyi ya jawo cece-kuce a kafafen siyasa na Najeriya, inda masu sharhi da dama ke ganin wannan matsayi da jam'iyyar ta ɗauka, wato ya buɗe sabon babi na rikici a rikicin cikin gida da ke addabar ADC. Tambaya da mutane ke yi ita ce, shin wannan sauyi zai kawo zaman lafiya a jam'iyyar ta ADC, ko kuwa sabon rikici ne zai sake barkewa? Ku kasance da mu a wannan tasha domin samun ingantaccen rahoto da ya shafi wannan dambarwa da ke faruwa a jam'iyyar ta ADC. Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan tasha, kada ku manta ka danna mana subscribe. Sai mun ji ku.